الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah, a wannan rana ta Alhamis, wacce ta daidai da ranar 18 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 28, abin nan 28 haka ne, ga watan uku 2024 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Wannan shine zai zama majalisi na 18 a cikin wannan wata, kuma shine majalisinmu na ƙarshe na dare, wanda muna karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine darasi na 135 a cikin surar, na 362 daga farkon Fatiha. Muna cikin aya ta 170 daidai. Kafin mu karanta, muna tunatarwa akan gudunmawa ta Sunna TV, wanda wannan shine zamanmu na ƙarshe na dare. Duk da mun ce ƙofa tana buɗe har zuwa ƙarshen Ramadan, duk wanda yake da abin bayarwa sai ya bayar, wanda za mu haɗa mu aika musu insha Allah. Muna addu'a ibadun da muka yi da ayyukan da muka yi da karatuttukan da muka yi, Allah ya karɓa mana, inda muka yi kurakurai kuma Allah ya yafe mana. Malam zai karanta daga aya ta 169, faɗin Allah ta'ala: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون، فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين.
Allah ta'ala ya ce: wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Kada ka taɓa tsammanin waɗanda aka kashe su a cikin hanyar Allah, suna ƙoƙarin ɗaukaka kalmar Allah, ka yi tsammanin cewa matattu ne, irin mutuwa ta gama garin mutane. Bal ba haka ba ne, ahya'un, surayayyu ne, inda rabbihim, a gurin ubangijinsu, yurzaquna, ana arzikta su da nau'ukan arziki da abinci da ababen more rayuwa iri-iri. Farihina bima atahumullahu min fadlihi, suna farin ciki game da abin da Allah ya ba su daga falalarsa. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ita ce gabar da muke cikin ta lokaci ya mana. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim alla khawfun min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Muka ce wannan lafazi na yastabshirun daga al-istibshar ne. Istibshar shine talabul bushara, wato neman albishir, neman bushara. Bushara kuma shine alkhabaru sar, labari wanda yake faranta rai, alladhi tazharu asaruhu alal bashara, wanda tasirin labarin yake bayyana akan fuskar mutum. Ya an bashi labarin abu mai daɗi sai kaga fuskar shi tana annuri.
Shi yasa ake kiran bushara bushara. To wasu malamai suka ce suna yi wa junansu bushara ne game da waɗanda za su riske su cikin shuhada'u, ma'ana suna farin ciki da abin da zai samu 'yan uwansu na mutuwar shahada, suna yi wa junansu bushara da wannan. Wanda kuma wasu suka ce bushara a nan ana nufin farin ciki, ba wai ana nufin albishir ba, wani albishirinka wani albishirinka, ana nufin suna yin farin ciki. Yastabshiruna suka ce abin da ake nufi da shi as-surur isti'malan lil lafzi fi lazimi ma'anahu, ai an yi amfani da lafazin ana nufin lazimin ma'anansa. Kenan yastabshiruna sai ka fassara ma'anan suna farin ciki, yastabshiruna wa yastabshiruna kuma suna farin ciki bil ladina lam yalhaqu bihim, game da waɗanda ba su riske su ba, ba su haɗe da su ba, ba su mutu sun zo gurin su ba, amma tare da ka suna farin cikin zuwan su, suna albishir da zuwan su, suna cewa Allah khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma su ba za su yi bakin ciki ba. To sai muke ƙarin bayani akan wannan na fa'idodin da muke samu ƙarƙashin kowace gaba in mun zo, cewa su wanda suka yi mutuwar shahada, kamar da muke fahimta a cikin ayar, babu tsoro gare su, babu bakin ciki. To shi tsoro yana da alaka ne da abin da zai zo nan gaba, bakin ciki kuma yana da alaka ne da abin da ya wuce a baya. To kasancewar babu tsoro gare su, wanda ana nufin ba za su ji tsoro ba game da abin da suke fuskanta, saboda Allah zai lulluɓe su da rahamar sai ya sa su cikin aljanna. Ita kuma aljanna duk wanda ya shige ta ba maganan bakin ciki, ba maganan tsoro, sai natsuwa da farin ciki da kwanciyar hankali, ba rashin lafiya, ba mutuwa a cikin aljanna. Sannan akwai ni'imomi iri-iri, irin wanda idanuwa ba su taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, zuciya ba ta taɓa tunano shi ba. Za ka 'yan aljanna wanda za su shiga aljanna a lahira, to a duniya ma Allah yakan sa su cikin wata ƙwarya-ƙwaryar aljanna, wanda shine farin ciki da natsuwa da ɗanɗanon imani da suke samun kansu a ciki, wanda in abun farin ciki ya same su za su yi godiya ta zane musu alkhairi, in abun bakin ciki ya same su za su yi haƙuri ya zane musu alkhairi, in sun aikata laifi kuma za su yi istighfari, shi ma wannan alkhairi ne. Wasu malamai suka ce faɗin Allah ta'ala la yazuquna fiha al-mauta illa mautatal ula wa waqahum azabal jahim, suratul dukhan aya ta 56, cewa ba za su ɗanɗani wata mutuwa ba sai mutuwar farko, kuma Allah ya tsare su daga azabar jahima. Suka ce faɗinsa da ya ce illal mautatal ula, ya faɗi wannan tare da cewa ita mutuwan ta farko sun riga sun yi ta, sun riga sun yi mutuwan farko, amma ce kuma sai mutuwansu ta farko, kamar dai nan gaba ne za su yi mutuwar. Me yasa aka faɗi wannan? Suka ce saboda ni'imar aljanna ni'ima ce mai shuɗewa tun daga duniya har zuwa lahira, tare da wato ni'ima ce wadda tun daga duniya suke fara ɗanɗanarta, farin ciki da Allah zai sa su ciki da kwanciyar hankali da natsuwa, ba sa shiga damuwoyi irin waɗannan da mutane suke shiga akan duniya. Shi kansa wata ni'ima ce, kuma za su zarce cikin wannan har cikin aljanna. To wannan shine ma'anan ba za su ji tsoro ba cikin abin da suke fuskanta nan gaba. Kasancewarsu kuma ba za su yi bakin ciki ba, ana nufin bakin ciki akan abin da ya wuce a baya. Su ne shuhada'u din, ba za su yi bakin ciki ba akan abin da ya wuce, saboda sun riga sun kammala wani aiki wanda yake daga cikin mafifitan ayyuka, wanda yake daga cikin ayyuka mafifita, wanda shine jihadi, wanda wannan ya bayu da su har zuwa mutuwar shahada. To kaga ba za su yi bakin ciki ba akan abin da ya kubuce musu a baya na rayuwar duniya. Domin duk wanda ya bar wannan duniyar yana mai mutuwar shahada, to ya fita daga cikinta ne yana mai fita ta kamala. Shine wanda ya bar duniyar bari na kamala, ya fita daga cikinta fita ta kamala, kuma zai samu kansa a tabaka ta biyu bayan annabawa. Daga annabawa sai siddiƙai sai kuma shahidai. Ya samu kansa a tabaka ta biyu daga cikin tabakat na waɗanda Allah ya wa ni'ima. To kaga ashe ba wani abun bakin ciki game da wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce Allah khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suna yi musu bishara cewa babu tsoro gare su kuma su ba za su yi bakin ciki ba, wato ba za su ji tsoro ba, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Yace yastabshiruna bi ni'matin min Allah, kuma suna yin albishir da wata ni'ima daga Allah. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin, Suna yin albishir da wata ni'ima daga Allah da kuma falala. Wadda jumla ce isti'nafiyya wadda take bayyana wata bushara ta biyu, wadda sababinta ba shine sababin bisharan farko ba. Sababin bisharan farko, su suna yin bisharan ne ga 'yan uwansu game da zuwan 'yan uwansu wanda ba su riga sun riske su ba. Akan wannan suke farin ciki, 'yan uwansu da za su yi mutuwar shahada su zo su samu irin falalar da suka samu, su zo su samu irin ni'imar da suka samu, to wannan suke wa farin ciki. Ashe sababin farin cikin farko da bisharan farko shine 'yan uwansu da za su yi mutuwar shahada su zo su samu irin ni'imar da suka samu. Shi kuma sababin farin ciki na biyu, bishara ta biyu, shine abin da Allah ya musu na ni'imomi iri-iri da falala iri-iri, wanda shi ke nuna maka tsabtar zuciyarsu, har ma sun gabatar da farin cikin wasunsu akan nasu. Kaga sai da suka yi farin ciki suka taya 'yan uwansu da za su yi shahada su zo su riske su farin ciki kafin su su yi farin ciki akan nasu ni'ima da Allah ya ba su. Wannan kuma yana nuna maka halin mumini dama haka yake, ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa, wani lokacin ma ya gabatar da buƙatar ɗan uwansa akan nashi. To abin da suka yi kenan, sai da suka fara farin ciki da abin da zai samu 'yan uwansu na ni'ima, wanda shine mutuwar shahada, suka fara yin albishir da wannan, sannan suka yi albishir daga baya akan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya ba su. Allah ya ce suna yin albishir da wata ni'ima daga Allah wa fadlin da kuma falala. Faɗin sai yastabshirun, wanda a baya ya ce farihina bima atahu, to babu kore juna tsakaninsu, wannan ba zai kore wannan ba, domin su sun yi farin ciki game da abin da ya same su ko game da abin da suka samu. A nan kuma suna farin ciki suna albishir game da abin da za su samu, wancan abin da suka samu na ni'ima da Allah ya musu a barzakh, wannan kuma suna yin albishir ne game da abin da za su samu a nan gaba na ni'imomi na aljanna. Kenan suna yin farin ciki bima atahumullah, game da abin da Allah ya ba su na ni'ima da suke ciki a yanzu, suna farin ciki da wannan, suna albishir da wannan. Kuma tare da wannan suna yin albishara, suna yin albishir bishara da wani falala ƙari akan wannan wanda za ta same su nan gaba. Shi yasa Allah ya ce bi ni'matin min Allah wa fadlin, da wata ni'ima daga Allah da kuma falala wanda suke hange ga ta nan za ta same su. Wanda daga cikin ni'imomin da suke farin ciki wanda zai same su nan gaba, wanda shine ganin Allah subhanahu wata'ala, wanda shi ya fi ma aljannan daɗi. Allah subhanahu wata'ala zai bayyana a gare su su gan shi, suna cikin aljannar kuma su ga Allah. To kaga wannan wata ni'ima ce wadda bata riga ta same su a yanzu ba, wadda suke farin ciki a kanta. Sannan kuma suna farin ciki game da albishir da aka yi musu cewa za su dawwama a cikin aljanna ba mutuwa. Shi kansa wannan abun farin ciki ne, kasancewa aljanna nan in ka shiga ba maganan fita, ba maganan karewa. Yana daga cikin abin da yake ragewa daɗin duniya, ni'iman duniya daɗi, shine idan mutum ya tuna za ta ƙare ko shi zai ƙare. A duk lokacin da kake morar 'yan kuɗinka, ka ɗan lalaba sai ka ji sun kusa ƙarewa, to sai tashi hankali, sai hankali ya tashi. Ko kuma in ka tuna mutuwa sai hankali ya tashi. To aljanna ba wannan ni'ima ce wadda take la maqtu'a wala mamnu'a, ba ta yankewa ba a hanawa, sannan kuma za a dawwama a ciki har abada ba tunanin mutuwa. To kaga wannan ma abun farin ciki ne. Sannan kuma suna farin ciki da albishir game da abin da Allah ya musu alkawari tun a duniya, wanda aka ba su labari a cikin Alkur'ani, wanda ba su gushe ba suna tuna wannan albishir din, suna tuna wannan alkawarin. Saboda a cikin aljanna akwai abin da idanuwa ba su taɓa gani ba, kunnuwa ba su taɓa ji ba, zuciyarka ma ba taɓa tunano shi ba. To duk waɗannan abubuwa ne da suke yin farin ciki game da shi bayan farin ciki na abin da suke ciki a yanzu. Kenan a nan sai mu fahimci cewa bishara da shahidai suke yi a karo na biyu suna yin sa ne game da abin da Allah ya musu na ni'ima da kuma falala. Domin bishara ta farko suna yin ta ne game da abin da zai samu 'yan uwansu da za su yi mutuwar shahada su zo su riske su. Ita kuma bishara ta biyu, farin ciki na biyu, suna yin sa ne game da abin da Allah subhanahu wataala ya musu na ni'ima. Kenan su a koyaushe suna cikin farin ciki, suna cikin albishir a koyaushe, wato farin ciki wanda yake mai muta'addid, Mai ƙididdiguwa da gwargwadon abin da suke samu na ni'ima. Akwai yaushe wata ni'iman ta zo za su yi farin ciki, in wata ta zo kuma su yi farin ciki. To haka kullum suna cikin farin ciki. Sannan a nan muna fahimtar jingina ni'ima zuwa ga wanda ya yi ta, wanda shine Allah. Su ba sa ganin cewa wannan falalar da suka samu daga kansu ne, ba sa ganin cewa ai wayansu ne ko aikinsu ne ko kaza. Suna ganin cewa wannan falala ce daga Allah, wannan ni'imar da suke ciki falala ce daga Allah, abin da suke gani kenan. Shi yasa ya ce bi ni'matin min Allah wa fadlin, suna yin farin ciki da wata ni'ima daga Allah da kuma falala. Ba sa tunanin cewa su ne suka ba kansu ko wayansu ko kaza ko kaza ɗinsu, suna jingina abin zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sannan kuma wannan yana nuna girman ni'imar da aka ba su. Dalilin da yake nuna girmanta, Allah ya raba ta zuwa gare shi. Raba kyauta zuwa ga Allah yana nuni zuwa ga girman kyautar. Da ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, ni'imar daga Allah take. Wannan kuma ya nuna cewa ni'imar ni'ima ce wadda take mai yawa. Allah ta'ala ce wa anna Allah la yudi'u ajra al-mu'minin, kuma lalle Allah baya tozarta ladan masu imani. Anna ɗin nan tana da kira'o'i guda biyu. Akwai kira'ar inna, wanda Imam al-Kisa'i shi ya karanta da inna, sauran qurra kuma suka karanta da anna, suka yi wa alhamza din fataha. To in mun ɗauki kira'ar fataha, sai jumlar ta zama ma'tufa ce ala ni'matin, jumlar ma'tufa ce ala ni'matin, ai wa bi anna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Idan mun ɗauki kira'ar kasara, sai ta kasance jumlar isti'nafiya ce, kenan maganar ta Allah ce ba tasu ba. Jumla ce isti'nafiya, magana ce ta Allah, ba wai maganar su ba ne su yan aljanna. Ay yastabshiruna bi ni'matin wa fadlin, Allah ne yake bayar da labari, suna yin albishir, suna yin farin ciki da wata ni'ima daga Allah, cewa Allah ya sakanka musu akan ayyukansu, da kuma cewa Allah ba zai tozarta ladan masu imani ba. Ma'ana Allah ba zai bar ladan su ya tafi haka ba ba tare da sakamako ba. Allah ya wajabta wa kansa zai ba su lada, zai ba su sakayya akan ayyukan da suka aikata. A nan sai mu fahimci cewa ashe kowane mumini Allah ba zai tozarta ladansa ba. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin, Allah baya tozarta ladan muminai. Ko kuma mu ɗauki ƙira'a ta biyu, wa inna Allah, kenan Allah subhanahu wata'ala baya tozarta ladan muminai. Kowane ɗan adam da zai aikata aikin alkhairi alhali yana mumini, to ladansa yana wajen Allah. Allah zai bashi lada. A duniya zai rayu cikin kwanciyar hankali. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Duk wanda ya aikata aikin kirki, namiji ne ko mace, alhali yana mumini, Allah ya ce to za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi a duniya, kuma a ranar gobe kiyama mu sakanka masa ladansa da mafi kyan abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da adalcin Ubangiji, akwai tabbatar da adalcin Allah subhanahu wata'ala, saboda wato Allah subhanahu wata'ala ya raba ladan zuwa ga su masu, wato abin nan bai raba ladan zuwa ga masu imanin ba. Wa zalika bi adami abin nan bai tozarta ladan masu imanin ba. Abin da yake nuna adalcin Allah, Allah bai tozarta ladan muminai ba. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata daidai da ƙwayar zarra na alkhairi zai gan shi. Wala yazlimu rabbuka ahada, Allah baya zaluntar kowa. To wannan adalci ne na Ubangiji, cikar adalci ne na Ubangiji da ya wajabta wa kansa. Sun aikata aiki kuma an ba su sakamakon aikinsu ba tare da an tauye musu komai ba. To ayoyin da suke nuni zuwa ga wannan suna nan da yawa. Sannan a ciki akwai nuna falalar shi kansa imanin, cewa imani sababi ne da yake sa a samu lada, a samu irin wannan tukuicin. Kenan imani abu ne mai tsada wanda mutum ya kamata ya riƙe shi, ya makalkale mishi, ya bi duk wasu hanyoyi da za su haɓaka shi, domin da shi ne ake samun wannan sakamako da wa'annan ayoyin suka ambata. A taƙaice Allah ta'ala ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah, suna yin albishiri, suna yin farin ciki da wata ni'ima daga Allah, wa fadlin, da kuma falala. To anna Allah la yudhi'u ajral mu'minin, kuma lalle Allah baya tozarta ladan mu'minai.
Yace alladhina stajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahum al-qarh.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم.
Allah ta'ala ya ce alladhina stajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahum al-qarh lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Wannan yabo ne da jinjina Allah subhanahu wa ta'ala yake zuwa ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma ya faru a lokacin da aka gama yaƙin Uhud, duk da halin da suka samu kansu a ciki na jigata da wahalhalu, wasu suna da raununuka, jini yana zuba, wasu an ji musu ciwo, amma duk da haka da manzan Allah ya ba su umarni cewa su fita yaƙi, ba su saba ba. Malaman sira da kuma malaman tafsiri suna kawo cewa wannan ayar ta sauka ne akan wato wata yaƙi da ake kiranta Ghazwatu Hamra al-Asad. Ghazwatu Hamra al-Asad wanda ta faru ne bayan yaƙin Uhud. An gama yaƙin Uhud, kafirai sun tafi, mutanen Makka sun tattara sun tafi, su kuma nan sahabbai ana nan ana abin nan an dawo ana abin nan an dawo Madina ana cikin halin raɗaɗi ga abin da ya faru na kashi da yawa daga cikin sahabbai, ana cikin damuwar wannan, kuma ga da yawa sun ji rauni. To sai aka samu labarin Abu Sufyan da shi da mutanensa da suke tare da shi, bayan sun koma sun isa gurin da ake kira Ar-Rauha, sai suka yi nadama, suka yi nadama suka ce kaga fa mun yi sakaci, mutanen na fa mun karkashe su, mun kashe yawancinsu, ba mu rage sauran, ba mu rage kowa daga cikinsu ba sai 'yan kaɗan, wanda muka rage 'yan kaɗan ne, to me yasa muka bar su ma muka taho? Ai abin da ya zama dole akan mu a lokacin mu ƙarar da su, da haka abin da ya dace yanzu mu koma mu tabbatar mun ƙarar da su. To wannan sai suka yi yunƙurin komawar, suka yi yunƙurin su koma, bayan sun taho a hanya sai suka yi yunƙurin su koma. To sai labari ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ya so ya tsoratar da kafiran, ya nuna musu cewa har yanzu fa suna cikin ganiyar ƙarfin su, ba wai an karya su ba ne, ma'ana ba wai an riga an gama da su ba ne ba. To lokacin da ya umarci sahabbai cewa to su fita, amma kar kowa ya fita sai wanda ya tabbatar ya je yaƙin Uhud. Ya umarce su cewa su fita, su je su tarye su can, su tarro su can, kafin su iso su sun tarye su. Sannan ce ba na son kowa ya fita tare da ni sai wanda ya halarci yaƙin Uhud tare da ni. Manzon Allah ya fita tare da sauran sahabbai waɗanda suka halarci yaƙin Uhud, har sai da aka je gurin da ake kira Hamra'ul Asad, wanda guri ne nisansa da Madina kamar mil 8 ne tsakanin Madina da gurin. Su kuma can kafiran sai Allah ya jefa tsoro cikin zakatansu, su mushrikai sai suka tsorata sai ba su dawo ba. To wannan shine abin da ya faru. To kaga wannan amsa kira ne wanda suka yi shi, amma a cikin me? A cikin wani hali. An karkashe musu mutanensu da yawa, kuma wasu da yawansu sun ji rauni, sun jigata, kuma aka ce kar kowa ya fita sai wanda ya je yaƙin Uhud, kuma ba su yi gardama ba, ba wanda ya ce shi ba zai fita ba, haka suka amsa kiran manzon Allah. Har ma malaman sira suke cewa a lokacin da suke tafiya sai da ta kai wani yana ɗaukar ɗan uwansa a kansa. Ka ɗauki ɗan uwanka kana tafiya da shi, idan ya yi tafiya mai nisa da shi sai ya ajiye shi, shi ma sai ya ɗauke shi. In ya ga ya gaza sai ya ɗauke shi. Idan ya tafiya mai nisa da shi ya gaji ya ajiye, shi ma sai ya ji ai ya ɗan murmure, shi ma sai ya ɗauke shi. Haka aka yi tafiyar fa, ana cikin abin nan jini yana zuba a jiki, wani jini yana zuba a jikinsa. Haka ne suke wannan tafiyar. Ana cikin tafiya wani zai ɗan gida jikin wani tsawon wani ɗan lokaci, yana tafiya yana tafiya, ya raɓe shi, shi ya raɓa shi, irin kaɗan raɓa mutunkin nan, ya ɗan ɗora hannun shi ya raɓa shi, yana tafiya da shi, yana tafiya da shi. Ashe shi ba wanda ya raɓa ɗin shi ma cikin jidali yake, shi ba sai ana tafiya shi ma sai ya zube, to sai wanda ya raɓa ɗin shi ma kuma sai ya raɓe shi. To haka fa aka yi tahiyar nan, sai da suka je gurin da ake kira Hamra'ul Asad.
Kafin su zo kafiran sun tsorata sun gudu, sannan suka dawo. To shine Allah yake yaba musu akan wannan, kuma sun cancanci yabo, ba wanda ya garrama. Allah ya ce allazina stajabu lillahi wa lirrasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Wannan yana ɗaukar, yana kunsar ya zamo badal ne na abin da ya gabata, ko kuma ya zamo na'at ne nashi. Kuma yana abin nan yana iya zama kuma ya zamo wato mubtada ne. Ta iya ya zama mubtada, ko ya zama badal, ko ya zama na'at, ko kuma ya zama mubtada. Idan mun ɗauki na biyu, idan mun ɗauki abin nan ma'ana na biyu, sai ya zama to in mun ɗauki ma'anan cewa mubtada ne, to jimran lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim shine zai zama khabar din mubtada din. Kenan kowannen su zai iya ɗauka, amma mu ɗora shi akan cewa na'at ne yafi me, yafi mu ɗora shi akan cewa badal ne. In muka ce badal ne, hukuncin zai hau kansa, ba zai hau kan almubdalu minhu ba. Ka'ida ce, ku kiyaye wannan. Jiya na yi wannan bayanin. Amma in mun ɗauke shi a matsayin na'at, to sai ya zama hukuncin zai shafe su duka. Sannan kuma in ya zanto mubtada, sai zama lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim shine khabar din na mubtada. Allah ya ce allazina istajabu lillahi war rasuli min ba'di ma asabahumul qarh. Istajabu bi ma'ana ajabu, ma'anansa ajabu, domin istajaba ya nemi ya amsa, shine asalin ma'ananta, amma abin da ake nufi da ita ajabu. Akan kawo wannan wani lokacin da a nuna yanda suka amsa kiran babu kakkautawa. Sai zama ma'anansa ajabu wa anqadu lillahi war rasul, sun amsa kira kuma sun jayu ga Allah da manzansa a yayin da annabi ya kira su zuwa ga wani yaƙi a karo na biyu bayan gaba yaƙi Uhud, lokacin da waɗannan mushrikan suka so su dawo saboda sun san cewa sahabbai suna cikin rauni, su zo su ƙarasa su. Amma sai Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, suka zo Hamra'ul Asad suka tsaya, daga nan kuma suka koma. Su kuma sahabbai tare da manzon Allah suka yi shirin yaƙi, annabi ya umarce su su yi shirin yaƙi, suka yi shiri, suka amsa kiran manzon Allah, wanda kuma amsa kiran manzon Allah amsa kiran Allah ne, duk da abin da ya same su na raununuka da gajiya da suke ciki da abin nan da wahala da gajiya. Shi kansa manzon Allah fa cikin rauni yake, to da shi ma an fasa masa kai, an karya masa haƙuri, amma duk da wannan halin manzon Allah ya ce sahabbai su fito, su fita su bi su, kuma shine a gaba kuma suka bi shi. Kowa ya san abin da ya faru, wanda yake bibiyar tarihi ya san abin da ya faru a wannan yaƙi da aka yi na Uhud, irin wahalar da sahabbai suka sha. Duk yadda za a gaya maka kawai za ka riƙa surata abin ne a cikin ƙwaƙwalwarka, amma inda a ce ka ga abin da idanka, to abin zai fi baka tashin hankali. Inda a ce ka dan duk yadda za a faɗa, to za ka ɗan kwatanta ne a ƙwaƙwalwarka ka ga yadda abin ya faru. Amma inda abin ka gan shi abin nan ra'ayal aini da idanka ka ga yadda abin ya faru, to da mutum ya san cewa abu ne wanda yake na tashin hankali. Amma wa'innan duk da halin da suka samu kansu a ciki, asabahumul qarh, raununnuka sun same su. Wata ƙira'a an karanta shi da alqurhu, shine raɗaɗi, wasu kuma ƙira'a alqarhu shine rauni. Duk da wannan halin da suke ciki na rauni, ko ka ce alqarhu ko ka ce alqurhu, ƙira'o'i ne, amma kuma tare da haka suka amsa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya kira su ba tare da wata wata ba. To nan kawai so ake a bayyana maka falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kaji an faɗi abin da aka faɗa a baya, karkare na matsayin su. So ake a nuna falalansu da kuma abin da yake tare da su na ayyukan alkhairi. Sun samu alkhairi wanda yake gwaggwaba a cikin wannan al'umma, sun samu alkhairin da ba wata al'umma da za ta zo daga bayansu ta same shi. Kuma sun amsa kiran manzan Allah, sun amsa kiran Allah da manzansa a lokacin da rauni ya same su, suna cikin rauni, suna cikin raɗaɗi, amma bai hana su amsa kira ba, bai hana su su amsa wannan kiran. To wannan yana nuna maka matsayin wa'annan sahabban, ba abun yarwa ba ne, ba abun zagi ba ne, ba abun a ci mutuncinsu ba ne, sun fi ƙarfin nan. Sannan kuma ana nuna mana cewa umarnin manzon Allah umarnin Allah ne.
Ya ce alladhina stajabu lillahi war rasuli, kuma abu ne sananne Allah bai saukar da wahayi ba cewa a fita. Babu inda aka samu wahayi ko aya da ta sauka cewa a fita a je wancan yaƙi na Hamra'ul Asad. Umarni ne dai na manzon Allah, umarni ne manzon Allah ne ya umarce su kuma suka fita. Amma da Allah ya tashi bayar da labari sai ce kiransa suka amsa. Alladhina stajabu lillahi, waɗanda suka amsa wa Allah kiran da ya musu. To kaga wani ya nuna ashe kiran Allah, kiran manzon Allah kiran Allah ne. Alladhina stajabu lillahi war rasuli, suka amsa kiran Allah da manzansa. Da haka duk wanda ya wa manzon Allah biyayya to hakika Allah ya wa biyayya. Abinda ake so a nuna maka kenan, kiran na manzon Allah ne, amma sai Allah ya jingina kiran zuwa gare shi. Amsa wadda suka yi, amsa kiran da suka yi, kiran wa suka amsa? Kiran manzon Allah. Amma sai Allah ya jingina cewa kiransa suka amsa, sun amsa wa Allah da manzansa. Sannan ana nuna cewa ashe musibu ababe ne da suke bayyana mazaje a san su. Musiba ita take fito da maza, a san wane wane ne, wane kuma wane ne, a san maza, a san maza maza. Musiba ita take sa a gane wannan. Wannan hali da suka shiga na musiba ba a bar su ba sai da kuma aka sake jarraba su, aka ce su fita yaƙi a cikin wannan halin a gani za su amsa ko ba za su amsa ba, kuma suka amsa kira. Kaga wannan falala ce ta Allah da ya musu, kuma ya nuna bambancin su da sauran halitta. Inda wasu ne ba su ba, ba lallai su amsa wannan kiran ba. Ba inda za a yi kana tafiya yanzu kalli sallah ma wannan, a zo masallaci a yi sallah, wani ɗan ƙaramin ciwon kai sai ya hana shi zuwa masallaci. Wani ɗan gajiya wanda ya je aiki ya gaji, gajiya wannan kawai sai ta hana shi zuwa masallaci sallah. Ana hayya ala salah hayya ala falah yana ji ya ki zuwa masallaci saboda wai ya gaji, ko ɗan ƙaramin ciwon kai ko kaza ko kaza. Su kalli rauni, jini ne yake zuba a jikinsu, ta kai matakin da sai wani ya ɗauki wani, mutum bai iya tafiya da kansa. Wanda ya ɗauke shi ɗin shi ma kuma ya gaza, shi ma ya ɗauke shi. Wani yana tafi, wani yana raɓe da ɗan uwansa, shi ba saboda nauyi ga nashi nauyin ga kuma na ɗan uwan, shi ma ya gaza ya faɗi, shi ba wanda ake ɗauke da shi shi ma ya raɓe shi. To inda mutanen yanzu ne watakila ba za su iya wannan biyayyar ba. To wannan yana nuna cewa sahabbai Allah ya ba su matsayin da bai ba wa kowa ba in ka cire annabawa. Da haka matsayinsu ba abin renawa ba ne. Sai ce lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim. Ga waɗanda suka kyautata daga cikinsu kuma suka kiyaye dokokin Allah, to suna da lada wanda yake mai girma. Lillazina ahsanu minhum bil ittiba, wanda suka kyautata daga cikinsu ta hanyar biyayya, wattaqau suka kiyaye dokokin Allah bi tarkil mukhalafa, ba su saba wa umarnin manzon Allah ba da ya ce su fita, ba su ki fita ba a lokacin da ya ba su umarni a can gurin yaƙin, ba su saba ba, to falahum ajrun azim, suna da lada wadda take mai girma, ai kasirun wasi, lada wadda take mai yawa kuma wadda take mai faɗi. Abinda suka aikata ɗin nan su sahabbai na ayyukan ihsani da kyautatawa, to Allah subhanahu wataala sai ya sakanka musu da lada mai yawa. Ke ya nuna cewa ashe abinda suka aikata yana daga cikin ihsani, tsayawar da suka yi a filin yaƙi, suka dage aka yi yaƙi, sannan da annabi ya umarce su cewa a fita a bi kafiran nan kuma suka bi su, da sauran ayyukan da suka aikatawa yana daga cikin ihsani. Shi yasa Allah ya ce lillazina ahsanu, bai ce lillazina amilu ba. So ake nuna aikin da suka yi ihsani ne, ya kai matakin ihsani, ya kai matakin kololuwa, mataki na ihsani. To ga waɗanda suka kyautata daga cikinsu kuma suka kiyaye dokokin Allah suna da lada mai girma. Zaka bai ce lahum ajrun azim ba, sai ya ce lillazina ahsanu, ga waɗanda suka kyautata. Kenan ta iwa lillazina ahsanu qaidin nan da aka sa na ihsani, ta iwa ya zama an ƙayyade ne ga waɗanda ba su saba wa manzon Allah ba a wajen yaƙin Uhud kin, domin an samu wanda suka saba ko akwai waɗanda aka ɗora su akan dutse suka sauko. To kaga su kamar ana nuna ba ɗaya suke da waɗanda ba su saba ba, su waɗancan sun kyautata umarnin da duk manzo Allah ya bayar ba su saba ko ɗaya ba, kuma an ce a fita yaƙi kuma suka bi shi. To wa'annan su kuma da suka sauko daga kan dutsen, to kaga su ba a samu kyautatawa daga gare su ba, kuma ba a samu takawa daga gare su ba. Ku gane wannan? Duk da Allah ya yafe musu, Amma dai ihsanin su bai zamo kamar yadda ake so ba, taƙawar su bata zamo kamar yadda ake so ba. To ga waɗanda suka kyautata yadda ya kamata, suka kiyaye dokokin yadda ya kamata, to suna da lada wadda take mai girma. Sai zama wata falala ce aka bayar ta musamman ga waɗanda ba su sauko daga kan dutse ba, ba su aikata wani abu da ya zama sababin faɗuwa a wajen yaƙi ba. To ta'iwa ya zama wannan ake nufi, kamar wannan ladar za a bayar da ita ne ga wanda suka kyautata kuma suka kiyaye dokoki, saɓanin wanda suka saba kuma ba su kiyaye dokoki ba. Sannan muna fahimtar falalar ihsani da takawa, cewa ihsani shi da kyautata aiki, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, idan kai baka ganin shi to shi yana ganin ka. To ana nuna mana falalar ihsani, sannan ana nuna mana falalan takawa, cewa ababe ne wanda idan mutum ya riƙe su yana samun lada mai yawa. Allah subhanahu wataala ya bayyana sakamakon masu ihsani, masu takawa. Ce inna Allah ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. Sakamakon su shine Allah yana tare da su, Allah yana tare da su. Wannan tarayya ce ta musamman. Inna Allah ma'al ladzina taqaw, lalle Allah yana tare da masu takawa, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, wal ladzina hum muhsinun, waɗanda kuma su suke kyautata aiki. Suratul Nahl aya ta 128. To nan ma ana ƙara fito maka da falalar ihsani da kuma takawa. Duk wanda ya kasance tare da su to Allah yana tare da shi. Sannan ana nuna aljaza'u min jinsil amal, sakamako yana zamantowa daga jinsin aiki. Kuma ko shakka babu taqwa da ihsani suna daga cikin mafi girman aikin bawa, shi yasa ladan su ya zama mai girma, wanda Allah ta'ala ya ce lillazina taqaw lillazina ahsanu, haka ne ko, lillazina ahsanu minhum wattaqaw ajrun azim. Ga waɗanda suka kyautata daga cikin su kuma suka kiyaye dokokin Allah to suna da lada mai girma. A taƙaice Allah subhanahu wata'ala ya ce allazina sajabu lillahi war rasul, su ne waɗanda suka amsa kiran Allah da manzansa, min ba'di ma asabahumul qarhu, daga bayan rauni ya same su, ga raɗaɗin raunin, amma duk da haka suka amsa kiran Allah da manzansa. Allah ce to lillazina ahsanu minhum wattaqau ajrun azim, ga waɗanda suka kyautata daga cikin su kuma suka kiyaye dokokin Allah to suna da lada wadda take mai girma. Ce allazina qala lahum an-nasu, karanta ta.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
Allah ta'ala ya ce allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan shi ma wani ƙarin yabo ne akan su sahabban. Bayan Allah ya yabe su akan sabati da aka samu daga gare su da jarunta da aka samu daga gare su, wato bayan da abin nan, bayan an yabe su akan amsa kiran Allah da manzansa, nan kuma sai ake so a yabe su akan sabati da aka samu daga gare su da jarunta da kuma kyakkyawan dogaro ga Allah subhanahu wata'ala. Shi ma malamai suka ce wannan shi kuma tana magana ne akan ghazwatu Badar as-sughra, yaƙin Badar wanda ake kiransa as-sughra, ƙarami, wanda shi ma wannan Abu Sufyan lokacin da suka yi niyya za su koma bayan an gama yaƙi, sun shirya za su koma Makka. To sai shi Abu Sufyan ya kira manzon Allah ya ce ya Muhammad, mau'iduna mausimu Badar as-sughra, wato alkawarinmu na gaba na yaƙi shine wato lokacin haɗuwa a Badar as-sughra, a can za mu haɗu mu yaƙi, fanaqtatilu biha in shi'ta, mu haɗu a can mu yaƙi karo na gaba in ka shirya. Sai manzo Allah ya ce masa, ya ce wa sahabbai, qul lahu bainana wa bainaka zalika al-maw'id, ko kuma zalika insha Allah. Ya umarci ɗaya daga cikin sahabbai ce masa da mu da kai wannan shine alƙawarin mu na gaba in Allah ya so. Ma'ana ya amsa masa, shi ya shelanta masa yaƙi domin lokaci ne da ake haɗuwa duk shekara. To in kana so mu haɗu a wannan gurin a sake kecere ni, manzo Allah ya ce na amsa wannan tayin naka.
Da a nuna musulunci ba matsoracin addini ba ne ba, musulmai ba matsorata ba ne. Kada ce musu kule, za su ce maka cas. To lokacin da lokacin haɗuwa ɗin mausin ɗin ya yi, dama kowace shekara su ɗaya ake yinsa. To Abu Sufyan sai ya fito tare da mutanensa har sai da ya iso gurin da ake kiransa Marru Zahran. Sai Allah ya jefa tsoro cikin zuciyansa. To sai ya so zai koma, ya fito amma kuma sai ya kulla niyya kuma so yake yanzu ya koma saboda ya tsorata. To yanzu da ya tsorata sai ke ganin kuma yanzu idan ya koma za a ce kuma ya ji tsoro, ya yi shi ya yi alkawarin kuma ya tsorata. To sai ya haɗu da wani ana kiransa Nu'aym bin Mas'ud, kafin ya musulunta, ya ji ya yi umara ya dawo. Sai ce masa, ya kai Nu'aymu, inni wa'adtu Muhammadan an naltaqiya bi mawsimi Badar. Ni na yi wa annabi, ya ce ya yi wa Muhammad alkawari mu haɗu a lokacin da ake cin wannan kasuwa na Badar. Ya ce to ni kuma yanzu abin da nake gani, wannan shekara ce ta fari, shekara ce da muka samu fari, ba a yi ruwan sama ba, da haka ba zai kyautu gare mu ba mu fita yaƙi, dabbobinmu ba abinci, mu ma kuma ba abinci ba ruwa da za mu sha, dabbobi ba nono. Sai ya fake da wannan, ba a yi ruwan sama ba, ba a samu abinci ba, da haka in mun je muka ce mu yaƙin nan ba ta gyaran mu, domin dabbobinmu ba su da abincin da za su ci, babu ciyawa da za su ci, mu ma babu nonon da za mu sha. Da haka sai nake ganin in koma yafi, duk da ni na jangalo yaƙin, amma ganin nake in koma yafi saboda ya tsorata. Ya ce to amma yanzu idan na koma manzan Allah ya fito ya zo gurin da muka yi alkawari bai tardo ni ba, to zai ƙara samun wata jara'a a kanmu, zai ƙara jin cewa wato shi wani abu ne, ma'ana yana da ƙarfin tunkararmu. To ina jin tsoron shi ya fito mu ba mu fito ba. To da haka yanzu abin da nake so gare ka, ka je Madina ka dan ƙofar da su, ka hana su fitowa, domin in ba su fito ba kaga shikenan mu ba za mu ji kunya ba, amma idan sun fito mu ba mu fito ba za mu kumyata. Da haka ka je ka dan ƙofar da su, zan baka raƙumi 10. To shine da Nu'aymu ya je Madina sai ya samu musulmi suna ta shiri za su fita yaƙin. Sai ce musu, ma hadha bir ra'ayi, wannan abin da kuke son ku yi ba ra'ayi ba ne wanda ya dace. Atawkum fi diyarikum wa qatalu aksarakum, sun zo har cikin gidanku sun kashe yawancinku. Fa in zahabtum ilaihim lam yarji minkum ahad, in kuka tafi har garin su fa to ba wanda zai dawo daga cikinku. Wai tsorata su yake dan kar su fita. To har wasu sun abin ya dan fada cikin zuciyansu, masu rauni, kasan cikin kowace al'umma sai an samu masu rauni. Masu raunin har sun dan fara eh fa to maganar nan fa a dan duba. To da manzo Allah ya ga wannan sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi la akhrujanna ilaihim walau wahdi, kina rantsi da wanda raina ke hannunsa zan fita in tinkare su ko ni kadai ne. To shine manzo Allah ya fita, sai sahabbai suka bi shi, suka tafi har sai da suka isa Badar as-Sughra, wanda guri ne wanda yake akwai ruwa a gurin, rijiya ta Banu Kinana, wanda guri ne da yake akwai kasuwa da ake haɗuwa a gurin duka shekara. Duka shekara ana haɗuwa. In an zo kuma kwana 8 ake yi ana cin kasuwar. Kwana 8 kamar kasuwar duniya irin wannan, kwana 8 ake yi. Da manzo Allah ya zo kuma ba mushrikan ba su zo ba, su suna tsammanin shi wancan ya tare su. Kuma manzo Allah bai yadda ba, ya fito da sahabbansa. Ya zo mushrikan ba su fito ba. Kuma aka yi daidai ga lokacin kasuwan duniya ko kasuwan shekara-shekara. Kuma sun fita da kayan abincinsu da kaza na shirin yaƙin, suka sayar da abin da suke ɗauke da shi, suka sayo abubuwan da suke da buƙata irin su fatu da zabib da sauransu, suka ci riba mai yawa, ribar da kowane dirhami sai da ya janyo dirhami dan uwansa, sai da suka samu dirhami da dirhami biyu, kowane dirhami ɗaya ya janyo wani. Suka dawo zuwa ga Madina, suka dawo zuwa Madina cikin aminci, ba abin da ya same su. Amma shi Abu Sufyan da wanda suke tare da shi sai suka koma Makka bayan sun iso Marar Zaharan. Wasu ko malamai suka ce wanda Abu Sufyan din ya haɗu da shi, ya haɗu da su fitowarsa daga Makka lokacin da yake son ya koma, bayan ya fito lokacin da yake son ya koma, suka ce ya haɗu da wafdu Abdul Qais ne, wata jama'a ce ta Abdul Qais. Sai ya gaya musu irin abin da ya gaya wa Nu'aym ibn Mas'ud. To ta'iwa duka biyun ya gaya musu, tunda shi dai buƙatar sa a tare manzon Allah. Ta'iwa ya gaya wa Nu'aym din kuma ya game da wa'annan su ma ya sake gaya musu dan a tare su kar su fito.
Amma shi Allah ya jefa tsoro cikin zuciyarsa, ya kasa tsayawa, sai ya koma Makka. To wannan dai ala ayyi hal shine abin da malamai suka ambata, in ce kusan wanda zaka samu yake da ƙarfi, kana samun sa a littattafan sira da sauransu. Bayan wannan an ambaci aqwal da yawa dangance da sababan saukar ayoyin. To ba za mu karanta su ba saboda, ko ba za mu kawo su ba saboda muna ganin wannan su suka fi inganci, sannan kuma gudun kar mu tsawaita. To shine Allah yake cewa allazina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. To kaga shi ba wannan sai zama badal ne akan abin da ya gabata, ko ya zama atfu bayan ne, ko kuma sifa. Idan mun ɗauke shi a matsayin sifa shine abin da ya fi dacewa, domin shi badal kamar da muka faɗa la yuradu abin nan, shi albadal la yuradu bihi albadal wal mubdalu minhu. In an kawo badal da mubdalu minhu, to hukuncin zai sauka akan badal ne, shi mubdal minhu baya cikin hukuncin. Amma in mun ɗauke shi na'at, mun ɗauke shi sifa, hukuncin zai shafe su duka, sai zama ana nufin an-na'at wal man'ut din duka. Shi yasa kenan mun ɗauke shi a matsayin sifa sai zama duka ya shafi na bayan da na gaba. Shi yasa malamai suke cewa badal yana da rauni, badal abu ne wanda yake da rauni, saboda baya shafar al-mubdalu minhu. In shi ake nufi to mubdalu minhu zai fita daga cikin hukunci, kamar da Ibn Malik ke cewa at-tabi'ul maqsud bil hukmi bila wasitatin huwa al-musamma badala. Kenan tabi al-maqsud bil hukmi bila, wanda shi ake nufi da hukuncin, badal kenan, bila wasita huwa al-musamma badala, shi ake cewa badal. Daukan shi a matsayin sifa shine abin da zai fi. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Yace waɗanda ana yaban sahabbai ne, su ne dai wa'annan dai sahabban waɗanda mutane suka ce musu lalle mutane sun taru saboda ku, da aka ku ji tsoron su. Mai gaya musu wannan maganan shi da muka cewa Nu'aym bin Mas'ud, ko kuma wannan wafd Abdul Qais din. Innan nasa qad jama'u lakum, ma'ana Abu Sufyan tare da mutanensa suna can sun taru saboda ku, suna son su ƙara kawo muku hari, fakhshawhum, da aka ku ji tsoron su. Annabi ya shirya zai fita, sun zo suna gaya masa wannan. Yana can Abu Sufyan ya taru, sun fito da shiri na gaske, lalle in har kuka je kuka ce zaka tunkare su a wannan gurin, to ba wanda zai dawo daga cikin ku. Fakhshawhum, ku ji tsoron su, aw ihzaruhum, ku ji tsoron su, ko abin da ya kama da haka. Fadar wannan Allah ya ce fazadahum imanan, sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu, kuma madalla da abin dogara. Saboda shi mumini a lokacin musiba imanin sa karuwa yake. Akwai misalai da yawa da suke tabbatar da haka. Hatta Ahlus sunna da kake ana in ana takalan su sun fi me sun fi samun ƙarfin imani. Lokacin da ake gwagwarmayar kafa sunna da wane ne ana ta bala'i, mutane sun fi ƙarfin sun imanin su ya fi hawa. Ita haka sunna take, lokacin da ake gwagwarmaya haka imani yake, lokacin gwagwarmaya lokacin ya fi ƙarfi. Daka ana gaya musu wannan sai imanin nasu ya hau, suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda yayi kama da faɗin Allah ta'ala abin da lokacin da suka ga al-ahzab, lokacin da mu'mine suka ga Ahzab sun yi cincirindo, sun zo sun zagaye Madina, suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Suka ce wannan abin da Allah da manzansa suka yi mana alkawari kenan, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya, wannan ba abin da ya ƙara musu face imani da kuma sallamawa, sai imanin sai ya ƙaru akan nada. To haka a nan lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, Allah ya ce fazadahum imanan, wannan sai ya ƙara musu imani da Allah da kuma dogara ga Allah da kuma tawakkali ga Allah subhanahu wataala. To nan ana nuna maka cewa shi mumuni a duk lokacin da ya shiga cikin kunci na musiba, to abin da ake so ya koma zuwa ga Allah, ya dogara ga Allah. Wannan shine abin da zai ƙara wa imaninsa ƙarfi. Saboda wannan ayar da muka karanta da kuma waccan ta cikin Suratul Ahzab, lokacin da suka ga bala'in, suka ga musibar, ga kafurai duk sun yau gayyar, sun zo suna son su ƙarar da mutanen Madina, da suka gani sai imaninsu ya ƙaru. Allah ta'ala ya ce yake ba mu labari, walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu Wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. To shi mumini haka yake, duk lokacin da musiba ta shafe shi to imaninsa karuwa yake, saninsa ga Allah karuwa yake, in dai mumini ne. Amma in babu imani a zuciya, idan musiba ta fada sai ya fara ya aka yi, dan me abin ya sami ya, sai ya fara fushi da abin da Allah ya jarabce shi da shi na musiba. Ya taraki yana fushi, yana nuna damuwa da bakin ciki. To kaga wannan babu imani kenan. Sannan wani ya nuna halaccin iradatul khusus bi lafzil umum, a ambaci lafazi gamamme amma ana nufin keɓantacce da shi, ko ana nufin wani mutum guda da shi. Wannan usulubi ne na lugha, idan mutum ya yi amfani da shi ba za a ce ya fita daga yaren larabci ba ko ya saba wa ka'idar larabci. Da Allah ce alladhina qala lahumun nasu innan nasa, annasu na farko mutum ɗaya ne, kun gane, shine Nu'aym bin Mas'ud. Innan nasa su ma wasu ne daga cikin mutane, ba duka mutanen duniya ba ne, wasu ne daga cikin mutanen Makka da Abu Sufyan, Abu Sufyan da wanda suke tare da shi. Kaga su ma wasu 'yan kaɗan ne a cikin mutane, amma kuma aka kira su da suna annas. Ka ce dai duka mutanen duniya ne suka taru, amma kuma wasu tsirarin mutane ne. To shi ma kuma wannan na farkon innan nasa ana nufin Nu'aym bin Mas'ud. In ma ka ɗauke shi wafdu Abdul Qais, su ma dai 'yan mutane ne kaɗan, ba su da yawa, amma kuma an yi amfani da kalmar nasu a kansu, aka ce innan nasa. To wannan ya nuna yin hakan a rugar larabci babu laifi akan wannan. Sannan ana nuna mana cewa muminin gaskiya ba abin da zai dame shi wai dan kafirai sun taru a kansa, dan kafirai sun taru suna ƙoƙarin su ga sun ƙarar da shi, to hankalinsa baya tashi, zai kwantar da hankalinsa ya koma ga Allah, yayi abin da yake iyawa, abin da ya fi ƙarfinsa ya san kuma Allah zai isar masa. Shi yasa suna ganin wannan suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu madalla da abin dogara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, suka ce Allah ya ishe mu madalla da abin dogara. Hasbuna ya'ani kafina Allah jalla jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ishe mu. Jumlar hasbunallah sai ya zama a cikinta akwai mubtada da khabar, sai dai khabar din muqaddam ne akan mubtada ɗinsa. Za mu kaddara da Allahu hasbuna, Allah ya ishe mu. An gane? Kuma yana halatta mu ce hasbuna din shine mubtada, Allahu shine khabar. Amma dai abin da aka fi sani, abin da yake ma'ruf a larabci, annal mahkuma alaihi huwa al-mubtada, abin da ake hukunci a kansa shine mubtada, wal mahkumu bihi huwa al-khabar. Akan wannan sai ya zama kenan Allahu shine mubtada, hasbuna kuma shine khabar. Kenan an yi taqdim da ta'khir. An gane? Hasbunallah ai Allahu hasbuna, hasbunallahu wa ni'mal wakil ai kafina. Walau jama'a lana an-nasu fa inna lana nakhshahum, kamar suna cewa da a ce duk mutanen duniya za su taru akan mu, ba za mu ji tsoron su ba. Wa za mu ji tsoro? Allah shi kadai ya ishe mu. Wa ni'mal wakil, ma dalla da wakili abin dogara. Ni'manan fi'ili ne na insha'i, yuqsadu bihi al-madhu, ana kawo shi domin yabo. Fa'ilinsa dole ya zama yana da al tare da shi, ko kuma ya zama mudafin ila muhallan bi al, ko dai ya zama fa'ilin fi'ilin ni'ima ko bi'isa dole ya zama yana da alif da lam, ko kuma an raba shi zuwa ga abin da yake da alif da lam, kamar faɗin Allah ta'ala wala ni'ma darul muttaqin. Kaga daru an yi idafarsa zuwa ga al muttaqin. Ko kuma ya zama kamar da zo a nan wa ni'mal wakil, dole sai an raba shi zuwa ga abin da yake da alif da lam, fa'ilinsa dole ya zama yana da alif da lam, ko kuma ya zama an raba shi zuwa ga kalmar da take da alif da lam. To wanda muka karanta ɗin nan zaka ga mudafun ne ila muhallan bi al, an raba shi zuwa ga kalmar da take da alif da lam, wanda shine al wakil. To a nan da ya ce ni'mal wakilu wa ni'mal wakil, fa'ilin a nan an sa masa alif da lam, domin ni'ima tana buƙatar fa'il, tana buƙatar makhsus, kuma galibin makhsus ɗinta yakan zo mahzuf ne galibi, sai dai a ƙaddara shi. Kenan yadda za mu ƙaddara shi a wannan ayar, wa ni'mal wakilu huwa, ma dalla da abin dogaro shi Allah kenan. Kenan huwa shine al-makhsus bil madhi. Wakil ba abin da ake nufi da shi shine abin dogara, abin da ake nufi kenan almutawakkilu, abin wanda ake dogara zuwa gare shi shine alwakil. Ba wai ana nufin almutawakkilu an ghairihi, Wanda abin nan ya dogara ga waninsa wajen bashi wakilci, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin wanda yake bayar da kariya ga waninsa, domin Allah subhanahu wataala baya dogara ga wani wajen bashi wakilci. Ba za su ce ni'mal wakil, madalla da wakili shi ana wanda ya bayar da makilcin mu a hannun wani, ko ba shi suke nufi ba. Suna nufin a abin dogara shine abin da suke nufi. Domin Allah baya sanya wakilcin abin da ya zamo aikinsa ne shi zuwa ga wani. Suka ce anna Allah subhanahu wa ta'ala la yatawakkalu ala ahadin, baya dogara ga wani wajen wakilta shi, a hannunsa ne dukkanin al'amura suke subhanahu wa ta'ala. Kenan abin da ake nufi da alwakil a nan almudafi shine wanda yake bayar da kariya. Ni'mar wakil, ma dalla da wakili, wato abin dogara wanda yake bawa bayansa kariya. Hasbu da aka ce abin nan hasbunallah, Allah ya ishe mu, ana nuna mana alhasbu huwa Allahu wahdahu, mai isarwa shine Allah shi kadai, ba wani tare da shi da zai isar maka. Suka ce hasbunallah, ba su ce hasbunallahu wa rasuluhu ba. Kenan alhasbu ana amfani da shi ga Allah shi kadai. Kun gane wannan? Shi yasa malamai suke cewa ayan nan da Allah ya ayyuhal ladina ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ma'aka minal mu'minin, ya kai wannan annabin Allah ya ishe ka da wanda suke tare da kai daga cikin muminai. Man ɗin nan da ya ce wa man ittaba'aka ma'tufa ce akan kaf ɗin nan da Allah ya ce hasbuka, ba ma'tufa bace ala lafzil jalala da Allah ya ce hasbuka Allah. Domin idan muka mayar da ita ta zamo ma'tufa ala lafzil jalala, kenan zai a fassara shi da Allah ya isar maka, muminai ma sun isar maka, Allah da muminai sun isar maka. Amma Allah ya isar maka da kai da wa? Da kai da muminai. Wannan haka ake fassara ta. Allah ya isar maka da kai da masu imani. Kenan isarwan ta Allah ce zuwa ga annabi da muminan da suke tare da shi, ba wai da Allah da muminai ne suka isarwa manzo Allah kamar da wasu suke fassarawa. Da a nuna maka wato isarwa na Allah ne shi kadai subhanahu wata'ala. Sannan nan akwai yabo ga Allah subhanahu wata'ala saboda kasancewarsa wakili ga bayansa, ai hasiban lahum wa umdatan lahum. Allah subhanahu wata'ala mai isarwa ne gare su kuma abin dogaro ne gare su, shi yasa ya ce wa ni'mal wakil. Sannan akwai tabbatarwa Allah wannan suna na alwakilu, domin za mu kaddara da wa ni'mal wakilu huwa, kenan alwakilu suna ne na Allah. Allah subhanahu wata'ala kuma ya ambata a wata aya annahu ala kulli shay'in wakil, shi wakili ne akan dukkanin komai. Kenan alwakil suna ne daga cikin sunayen Allah, ma'anarsa shine almutakaffilu bi shu'uni ibadihi, wanda yake lamun cewa ke ɗaukar nauyin sha'anannukan bayansa da kansa. Ba wa ma'anansa alqa'imu bil amri na'ibatan anhum ko alqa'imu bil amri niyabatan anhum ba. Ba ana nufin alqa'imu bil amri niyabatan anhum, wanda yake tsayuwa game da al'amari a madadin bayansa, ba haka ake nufi. Wanda ya tsayu yana gudanar da sha'anin duka a madadin bayansa, ba haka ake nufi ba. Ana nufin almutakaffilu bi shu'uni ibadihi, wanda yake ɗauke da nauyin sha'aninnukan bayansa, shi yake ɗauke da nauyinsu, shi yake kula da sha'aninnukansu, ya musu ruwa ya musu tsaki. Wannan shine to tafsirin mu da yake na ƙarshe ne, shi yasa muke ƙoƙari mu takaita kar mu faɗaɗa mu kasa zuwa ƙarshen ayar, mu tsaya tsakiyar aya. Shi yasa na sassauta na sassauta don mu zo ƙarshen ayoyin. Kenan in mun zo darasi mai zuwa insha Allah bayan sati biyu bayan Ramadan za mu tashi daga aya ta gaba. Wannan shine abin nan karatu na ƙarshe, da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda kuma aka samu kurakurai Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Ibadunmu da muka yi a cikin wannan wata mai albarka Allah ya karɓa mana, azumumukanmu, sallolinmu, addu'o'inmu, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Allah ya sa mana daga cikin yantattun bayi a cikin wannan wata. Yan uwa da suka sharaka wajen ba da gudunmawa, da masu ɗawainiya a kai a kawo, da masu ɗaukar hoto, da masu ɗorawa a social media, da aikawa Sunna TV, da kuma yan uwa da suke ba da gudunmawa wajen a gyara gurin, a shimfiɗa gurin, da yan agaji da suke zuwa su ma suna bayar da kariya ga dukiyoyin al'umma, da masu zuwa wurin saurare, da wanda suka bayar da gudunmawa da za a taimaka wa marayu.
Muna addu'a Allah ya saka ma kowa da kowa da alkhairi, Allah ya saka mana da gidan aljanna, da ni da alarama mu ma da muka yi karatu duk Allah ya saka mana da alkhairi. Alarama kar ya ce ba a sashi ba, Allah duka ya saka mana da alkhairi. Allah kuma ya kai mu wani lokaci na gaba insha Allah. Allah ya kai mu wani lokaci na gaba. In kuma Allah ya kaddara ba ma raye, wani addu'a Allah ya kawo wanda za su maye gurbin mu su dora daga inda muka tsaya. Da fatan abin muka faɗa daidai Allah ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.